الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa man yuti illaha wa rasul, dukkan wanda yi wa Allah da manzon Allah da'a da biyayya, fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, waɗannan su ne waɗanda suke tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima a kansu, minan nabiyina, daga cikin annabawa, wasiddiqin, suna tare da waɗanda suka samu daraja ta siddiqiyya, wato siddiƙai, wa shuhada, suna tare da waɗanda suka samu matsayi na shahada, wasalihin, suna tare da bayan Allah masu imani, mutanen kirki na ƙwarai, wa hasuna ula'ika rafiqa. Abokan zama sun kyautatu in ya zama waɗancan su ne abokan zaman ka kai da kai wa Allah da manzon Allah biyayya. Ma'ana, madalla da abokan zama, madalla da abokan zama su zama annabawa da siddiƙai da shahidai da mutanen kirki. Allah Maɗaukakin sarki ce, zalikal fadlu min Allah, wannan falala ce daga wurin Allah, falala ce daga wurin Allah ya tabbatar da ita ga bayan Allah masu ɗa'ar Allah da manzon Allah. Allah ka samu cikinsu. Wa kafa billahi alima, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya isa ya zama cikakken masani mai ilimi. Wannan ayar, kamar yadda muka faɗi jiya, mun fassara ta, sai dai akwai abin da ya rage da ba mu ƙarasa bayani game da ma'anarta ba. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce, wa man yuti illaha wa rasul, dukkan wanda yi wa Allah biyayya, yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, ya yi wa annabi biyayya ta hanyar kai hukunci wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, at-tahakum ila rasul, sanya annabi ya zama mai hukunci a cikin dukkan rayuwarka, yadda da sunnar annabi ta hukunci a rayuwarka ta ciki da ta waje, yi wa annabi biyayya. Dukkan wanda ya yi wa Allah da annabi biyayya, to wannan Allah Maɗaukakin sarki zai riskar da shi, ya haɗa shi tare da annabawa, ko da darajar shi ba ta kai tasu ba, ko da matsayin shi a aljanna bai kai nasu ba, amma Allah zai riskar da shi. Shi ne fa'ula'ika ma'alladina an'ama Allahu alaihim, waɗannan masu yi wa Allah da manzon Allah biyayya, to su ne waɗanda suke tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima a kansu. Waɗanda Allah ya yi ni'ima a kansu su ne waɗanda ayar ta ambata. Ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi a kansu shi ne ya tabbatar da su a matsayin 'yan aljanna a gidan aljanna, ya ɗaukake su, ya ba su darajoji, ya ba su wasu matsayai da wasu matakai. To wannan ita ce ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki a kansu. Allah ya faɗi kanshi shi ne ya musu ni'ima, ya faɗe su su da aka yi wa ni'ima, amma ni'imar da ya yi musu sai bai faɗe ta ba. Malamai suka ce bai faɗe ta ba saboda girman ni'imar da faɗinta. Ni'imar ita ce ni'imar aljanna. Allah ka tabbatar mana da ita. Fa'ula'ika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, daga cikin annabawa, wasiddiqin, haka daga cikin waɗanda suka samu daraja ta siddiqiyya. Waɗanda suka samu daraja ta siddiqiyya su ne waɗanda suka gasgata dukkan addini, suka gasgata annabi cikin duk abin da ya zo da shi daga wurin Allah. Waɗanda su ne siddiƙai. Daga cikin wannan al'ummar wanda annabi ya yi wa stamp, ya yi mishi shaidar wannan daraja ta siddiƙiyya, shi ne sai na Abubakar da Siddiq. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara yarda a gare shi. Wa shuhada, waɗannan su ne waɗanda suke tare da waɗanda suka samu daraja ta shahada. Daraja ta shahada daraja ce wacce take Wanda Allah ya zaɓa daga cikin bayan Allah. A cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da daraja ta wanda ya samu wato mutuwa ta shahada. Kaga wanda ya mutu a fagen daga wurin yada addinin Allah ya samu daraja ta shahada. Wanda ya mutu da ciwon ciki ya samu daraja ta shahada. Wanda gini ya faɗo ya danne shi ya samu daraja ta shahada. Wanda ya nutse a ruwa hakan ya zan sanadin mutuwar shi ya samu daraja ta shahada. Wanda aka yi gobara ya ƙone ko ya faɗo daga wani guri mai tudu ya mutu ya samu daraja ta shahada. Wanda ya tashi don kare mutuncin shi da dukiyar shi da ta iyalin shi ya samu daraja ta shahada. A cikin hadisi annabi ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahid wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahid. Dukkan wanda aka kashe shi a ƙoƙarin tare mutuncin kanshi da na dukiyar shi da ta iyalin shi, wannan ya samu daraja ta shahada. Ma'ana duka waɗannan shahidai Allah Maɗaukakin sarki zai haɗa waɗanda suka yi wa Allah da manzon Allah biyayya, Allah zai haɗa su da waɗannan shahidai, yadda zai haɗa su da annabawa da siddiƙai, Allah zai haɗa su da shahidai, haka nan Allah zai haɗa su da as-salihin, musulmi masu imani, mutanen kirki, waɗanda a mafi yawancin ayyukansu da ɗabi'unsu ayyukan alkhairi sun fi yawa. Waɗannan su ne mutanen kirki, su ne as-salihina. Wa hasuna ula'ika rafiqa, ma dalla da waɗannan su zama abokan zamanka a lahira. A ce abokan zamanka su ne annabawa, siddiƙai, shahidai, mutanen kirki, salihan bayan Allah. To ai madalla da abokan zama a lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya ce zalikal fadlu min Allah. Ka kasance da waɗancan a matsayin abokan zama, ai wannan falala ce daga wurin Allah. Ko ba haka ba ne jama'a? Falala ce daga wurin Allah. Allah ka tabbatar mana da ita. Wa kafa billahi alima, kuma Allah ya isa ya zama masani mai cikakken ilimi. Hadisi ya tabbata riwayar al-Imam tabari, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mashi, a juz'in shi na 5 a cikin tafsirin shi a shafi na 163 daga tabi'i Sa'id dan Jubair game da dalilin saukar wannan aya, ko kuma daga cikin ma'anar da ayar ta sauka don tabbatarwa. Sa'id dan Jubair ya ce ja'a rajulun min al-ansari ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa huwa mahzun. Mutumin yana cikin damuwa, yana cikin kunci da bakin ciki. Faqala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce da shi, ya fulana, ya kai wani. Annabi ya kira sunan shi, ya ce da shi, mali araka mahzunan, me yasa ake ganin ka cikin damuwa? Faqala, sai wannan mutum ya ce, ya nabi Allah, ya annabin Allah, shay'un fakkartu fihi, wani abu ne na tunani game da shi, tunani ne game da wani abu ta sa na samu kaina a cikin damuwa. Faƙala, sai annabi ya ce, ma huwa, wani abu ne wannan? Ƙala, wannan sahabi ya ce, nahnu naqdu alayk wa naruh nanzuru ila wajhik wa nujalisuk. Ya ce, ya manzon Allah, mukan yi sammako mu zo wurinka da safe, mu dawo da yamma, muna kallon fuskarka, muna zama tare da kai, muna jin daɗi. Sai ce, gadan turfa'u ma'an nabiyyin, gashi a gobe alƙiyama za a ɗaukaki darajarka tare da annabawa, a ɗaga darajarka, a ɗaukaki ka tare da annabawa, fala nasiru ilaika, shi kenan ba za mu ƙara haɗuwa da kai ba kenan ya manzon Allah. Mana abin da ya saka wannan sahabi cikin damuwa ke.
Falam yarudda an-nabi sallallahu alaihi wasallam shay'an, annabi bai ce mishi komi ba. Falamma fa'atahu Jibrilu bi hadhihi al-aya, sai mala'ika Jibrilu ya zo wa annabi da wannan aya. Allah ya ce wa man yuti'i Allah war rasul, duk wanda yayi wa Allah da'a, yayi wa annabi biyayya, ila akhiriha, har zuwa ƙarshen aya. Ma'ana matuƙar kai wa Allah da manzon Allah biyayya, to gobe alƙiyama za ka kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko da yake darajar shi da matsayin shi ya fi na kowa, amma dai za ka samu darajar isa zuwa gare shi, ba yana nufin cewa darajar ka ɗaya da tashi ba. فبعث النبي صلى الله عليه وسلم, annabi sai ya aiki da wannan ayar, fabashsharahu, annabi wa wannan sahabi albishir. Wannan hadisi kamar yadda ka ji an ruwaice shi a matsayin mursal daga Masruq, daga Ikrima, da Sha'abi, da Qatada, da Rabi'u ibn Anas. Dukkan su sun ruwaici waɗannan atharai, wato sun ruwaici wannan athari yadda ka ji shi haka a matsayin mursal. To sannan al-Imam Tabari ya ƙara fitar da athari da cikakken isnadin shi, ya ce haddathani al-Muthanna qala haddathana Ishaq qala haddathana ibn Abi Ja'far an abi an Rabi', wato Rabi'u dan Anas kenan, tabi'i. Qala fi hadhihi al-aya, Rabi'u ya faɗi game da fassarar wannan aya, ya ce inna ashaban nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qalu, sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam suna zaune wata rana sai suka ce qad alimna anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lahu fadluhu ala man amana bihi fi darajatil janna. Suka ce mun san annabi yana da daraja, yana da matsayi wanda ya fi na kowa, matsayin da ya fi na duk wanda ya yi imani da shi, matsayi ne, matakai ne na gidan aljanna. Darajar shi sama take da ta duk wani mai imani a gidan aljanna, mimman ittaba'ahu wa saddaqahu, daga cikin waɗanda suka bi annabi suka gaskata shi. Ma'ana darajar annabi sama take da tasu, tasu ƙasa take da tashi. Sahabban nan sai suka ce fa kaifa lahum idza ijtama'u fil janna an yara ba'dhum ba'dha? Shin ya sahabbai za su in ya zan ga su a aljanna, ga annabi a aljanna a wata daraja sama da tasu, shin su ɗin za su ga annabi, shi ma zai gansu, za a ga juna? An fahimta jama'a? Fa'anzalallahu fi dhalika hadhihi al-aya, game da wannan sai Allah ya saukar da wannan aya. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce innal a'lina yanhadiruna ila man huwa asfala minhum. Lalle waɗanda suka samu daraja ta ƙololuwa a gidan aljanna, to za su gangaro, za su sauko ya zuwa ga darajar da take ƙasa da tasu. Ina fata mun fahimta. Fayajtami'una fi riyadiha, sai su haɗu da waɗanda suke da daraja ta ƙasa da su a farfajiyar aljanna. Ma'ana annabawa sai su sauko su haɗu da waɗanda suke da daraja ƙasa da tasu a gidan aljanna, za su haɗu ne a farfajiyar aljanna. Fayadhkuruna ma an'ama Allahu alaihim, sai su riƙa tattaunawa suna ba da labarin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ni'ima a kansu. Wa yuthnuna alaihi, su yabi Allah. Wa yanzilu lahum ahlud darajat, sai a samu wasu masu matsayai sai su sauko ƙasa da matsayansu. Fa yas'auna alaihim, sai su taho zuwa ga waɗanda suke ƙasa da su gurin daraja da matsayi. Bima yashtahuna wa ma yud'auna bihi, sai su zo musu da duk abin da suke sha'awa na gidan aljanna da abin da aka kira su don su zo musu da shi. Fahum fi rawdatin yuhbarun wa yatana'amun, dan haka za su kasance a farfajiyar gidan aljanna, Cikin ni'ima da annashuwa, ma'ana sun haɗu da waɗanda suke so a ranar alƙiyama, ko da yake akwai fifiko a cikin daraja. Ina fata mun fahimta. Wani a aljanna ya fi ka daraja, ko shakka babu darajar annabi ita ce mafi ƙololuwa. Sahabban annabi suna da daraja, sai dai ƙasa take da ta annabi sallallahu alaihi wasallam. To sahabban annabi sai suka shiga cikin damuwa. Yanzu kenan idan annabi ya rasu, shi kenan sun ba ƙara haɗuwa da shi, sun daina ganin annabi, sun daina zama da shi. Annabi sai musu albishir da cewa ai akwai haɗuwa a gidan aljanna. Ina fata mun fahimta. To sannan al-Imam Ibn Mardawiyya ya ƙara riwayar hadisi wanda ya ruwaice shi kai tsaye daga annabi, riwayar sahabiya uwar muminai Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Aisha ta ce: ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala: ya rasulullah, wannan mutum ya ce, ya manzon Allah, innaka la ahabbu ilayya min nafsi, wallahi ya manzon Allah, na fi son ka fiye da kaina. Wa ahabbu ilayya min ahli, na fi son ka fiye da iyalina. Wa ahabbu ilayya min waladi, wallahi ya manzon Allah, na fi son ka, ka fi soyuwa a gare ni fiye da ‘ya'yana. Wa inni la aqulu fil baiti fa adhkurak. Sahabi ya ce, ya manzon Allah, wallahi nakan kasance ni kadai a gida, idan na tuna ka, fama asbiru hatta ati, sai na kasa jurewa, na kasa haƙuri har sai na zo na ganka, sai hankali na ya kwanta, saboda ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana ƙaunar mutum ko kana ƙaunar abu, in baka gan shi ba hankalinka bai kwanciya, ko ba haka ba? Ba ka gani in kana ƙaunar budurwarka sai ka ga ko ɗan anguwansu ka gani sai ka ga daɗi kake ji, ɗan anguwansu ba. Wani da ya kai matuƙa aka ce karen anguwar budurwar shi ya gani sai ya ji daɗi, karen anguwarsu. To balle manzon Allah jama'a sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi ni kaɗai na kan kasance a gida, in na tuna ka sai na kasa haƙuri har sai na zo na ganka, fa anzuru ilai, sai na kalle ka, hankali na sai ya kwanta. Wa inni zakartu mauti wa mautak. Ya ce wallahi ya manzon Allah, na tuna mutuwata da mutuwarka, na tuna cewa mutuwa za ta raba ni da kai. Araftu annaka idza dakhalta aljanna, kuma na tabbatar cewa in har ka shiga aljanna, rufi'ta ma'an nabiyyin, to za a ɗaukaki darajarka, darajarka za ta zama ta ƙololuwa tare da annabawa. Wa in dakhaltu aljanna, ni kuwa in har na shiga aljanna, khashitu alla ara, ina tsoron kada fa na daina ganin ka. Kun ji wannan sahabi? Kaji wannan shine true love kenan, soyayyar gaskiya. Ina fata mun fahimta. To bayan wannan sahabi ya gama jawabi, falam yarudda alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam hatta nazalat alaihi wa man yuti'i Allah wa rasul. Annabi sai bai mayar mashi da amsa ba har sai da wannan aya ta sauka, wa man yuti'i Allah wa rasul, dukkan wanda yayi wa Allah da'a kuma yayi wa annabi biyayya, to kaga zai kasance tare da annabawa kenan. Annabi ɗaya ne daga cikin annabawa. Kaga kenan in har kana ƙaunar annabi da gaske kuma kana son haɗuwa da annabi da gaske, ka ga annabi da gaske, to ka yi wa Allah da'a, ka yi wa annabi biyayya sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi haka aka samu al-Hafiz Abu Abdullahi al-Maqdisi ya rawaita hadisin a cikin wani littafi nashi mai suna Sifatul Janna, da isnadin da ya ce ara la ara bihi ba'san. Ina ganin isnadin ba shi da wata matsala, ina fata mun fahimta.
To sannan wannan ayar da muke ƙoƙarin fassarar ta, an samu hadisai da yawa waɗanda suke tabbatar da cewa dukkan wanda ya kasance a bisa ɗa'ar Allah da ɗa'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko shakka babu zai kasance tare da annabi a gidan aljanna. Daga cikin waɗannan hadisan, hadisin da al-Imam Muslim ya rawaito daga sahabi Rabi'atu ibn Ka'ab al-Aslami. Rabi'atu dan Ka'ab al-Aslami annahu qala, Rabi'atu ya ce, kuntu abitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina kwana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa atihi bi wudu'ihi wa hajatihi, nakan zo wa annabi da ruwan alwala da duk wata buƙata ta shi, ma'ana ina kasancewa tare da annabi don na yi mishi hidima, na tsaye da yi mishi ɗawainiyar gida. Faƙala li, wata ran sai annabi ya ce da ni, sal, roƙi duk abin da kake so, faɗi buƙatarka. Faƙultu, sai ni Rabi'atu ɗan Ka'ab al-Aslami na ce, as'aluka murafaqataka fil janna. Ya manzon Allah, abin da nake roƙo, arzikin da nake fatan na samu shine na zauna gani ga ka a gidan aljanna. Kun ji abin da wannan sahabi ya roƙa, ina fata mun fahimta. Bai roƙi kuɗi ba, bai ci a bashi gida ba, ko a yanka mashi fili, ko a bashi gona, cewa yi as'aluka murafaqataka fil janna. Ya manzon Allah, ina roƙon arziki a wurin Allah, abin da nake da buƙata shine na zauna gani ga ka a gidan aljanna. Kaga ma'an nabiyyi na ɗin ke. Faqala, sai annabi ya ce, aw ghayru dhalik, kai baka da wata buƙata ce sai wannan? Baka da buƙatar rayuwa, bukatu irin na ɗan adam? Ko kun fahimta jama'a? Qultu, sai ni Muawiyatu, Rabi'atu ibn Ka'ab al-Aslami sai nace, huwa dhak, ita ce kaɗai buƙata ta, na zauna ga ni ga ka aljanna, ita ce buƙatar, ban da wata buƙata in ba ita ba. Qala, sai annabi ya ce da shi, fa'a'inni ala nafsika bi kathrati sujud, ka taimake ni akan biyan buƙatarka a wurin Allah da yawan salloli, da yawan sujuda ga Allah. Ma'ana ka yawaita salloli na nafila, to wannan buƙatar da ka nema a gurin Allah da izinin Allah za ta tabbata. Kunga wannan hadisi, alaƙar shi da ayar da muke fassarawa, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa man yuti'i Allah wa rasulahu fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ma dalla da waɗannan su zama abokan zama, wa hasuna ulaika rafiqa. Hadisi ya ce, as'aluka murafaqataka wa hasuna ulaika rafiqa, as'aluka murafaqataka. Kun fahimci alaƙar hadisin da aya? To sannan al-Imam Ahmad ya rawaita hadisi daga Amr dan Murra al-Juhani. قال عمرو بن مرة يتي جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، wani mutum ya zo wurin annabi, فقال يا رسول الله, wannan mutum ya ce, ya manzon Allah, shahidtu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, na shaida babu abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Allah, kuma kai manzon Allah ne. Wa sallaitul khams, kuma na sallaci salloli biyar da aka farlanta. Wa addaitu zakata mali, kuma na ba da zakar dukiyata. Wa sumtu shahr Ramadan, kuma na azumci watan Ramadan. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، annabi sai ya ce, man mata ala zalika kana ma'an nabiyyin wash-shuhada'i yawm al-qiyamati hakaza. Annabi ya ce duk wanda ya mutu akan haka, akan haka, akan me? Shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, yadda da annabi Muhammad shi kadai ne abin bi a cikin mutane da biyayya, tsayi da sallah, ba da zakar dukiya idan Allah ya wajabta maka, idan Allah ya azurta ka, Sannan sai azumtar azumin watan Ramadan. Annabi ya ce man mata ala dhalik, duk wanda ya mutu akan haka, kana ma'an nabiyyin, zai kasance tare da annabawa, wa shuhada, da waɗanda suka samu daraja ta shahada, yawmal qiyamati, a ranar alqiyama. Hakaza, annabi ya ce zai kasance tare da su kamar haka. Wa nasaba usba'aihi, annabi sai ya shimfiɗa yatsun shi guda biyu. Ma'ana in har ka mutu akan haka, to lallai za ka kasance tare da annabawa da shahidai. Kaga alaƙar ayar da hadisin ta bayyana. Wa man yuti'i Allah wa rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Kaga ko shakka babu, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Ai wannan da'ar Allah ne ga manzon Allah. Yadda da annabi a matsayin manzo da'ar Allah ne ga manzon Allah. Tsayi da sallah, ba da zakka, azumtar watan Ramadan da dukkan hukunce-hukunce da ke da alaƙa da waɗannan, ai da'ar Allah ne ga manzon Allah, ko ba haka ba? To duk wanda ya kasance a kansu ya mutu, to zai kasance tare da annabawa da shahidai. A ƙarshen hadisin annabi ya ce malam ya uqqa walidayhi, malam ya uqqa walidayhi, matuƙar bai wa iyayen shi tawaye ba. Ka mutu akan waɗancan, ka mutu akan shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, ka azumci watan Ramadan, kuma baka saba wa iyayenka ba, baka yi wa iyayenka tawaye ba, baka bijire musu ka ƙi kyautata musu ba, to tabbas za ka kasance tare da annabawa da shahidai. Wannan yana nuna maka muhimmancin wajabcin biyayyar iyaye da ya wajaba akan ƴaƴaye. Ina fata mun fahimta. Don haka duk yadda ka bi Allah amma fa ka yi ma iyayenka tawaye, ka bijire wa iyayenka, ka ƙi kyautata musu, ka ƙi mutunta su, ka ƙi kula da su, to lallai ba za ka samu waccan daraja ba, ko da ka mutu akan waɗancan da wato al'amura da farkon hadisin ya bayyana. Ina fata da ma mun fahimta. Hadisi ne ingantacce, Imamu Ahmad ya rubuce shi da shi da sauran malamai. Hadisi ne wanda yake tabbataccen hadisi. To sannan al-Imamu Tirmidhi ya rubuta hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda. Abu Sa'id ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء. Annabi ya ce ɗan kasuwa mai gaskiya mai amana to yana tare da annabawa da siddiƙai da masu shahada. Kaji an wayoyi 'yan kasuwa, kaji a kasuwanci in kai gaskiya, a kasuwanci in ka riƙe amana, to tabbas za ka kasance tare da annabawa da siddiƙai da waɗanda suka samu daraja ta shahada. ‘Yan kasuwa kun ji gaskiya a kasuwanci, amana a kasuwanci. Ai mun yi karatu akan idar da amana ko? To ku ji hadithin attajiru saduqul amin. Ɗan kasuwa, wannan kasuwancin kowane iri, as-saduq mai gaskiya. Mafi yawancin 'yan kasuwa da ƙarya suke tafiyar da kasuwancinsu, mafi yawanci, sai 'yan kaɗan waɗanda Allah ya tsare. Ina akwai buƙatar yi wa 'yan kasuwa wa'azi. Ina fata mun fahimta. Kenan ashe ta hanyar kasuwanci mutum zai iya shiga aljanna. Ina fata jama'a mun fahimta. Kun tuna da hadisin wani Annabi ya ba da labarin shi daga cikin waɗanda suka gabaci wannan al'umma. Ɗan kasuwa ne, yana da yara. Yakan umarci yaran shi da su ɗebi kaya su raba bashi. Idan mako ya zagayo za a tafi a karɓo bashi, a karɓi wasu kayan.
Sai ya ce da yaran shi, idan kuka tafi karɓan bashi sai kuka tarar wanda ya kamata ya biya bashi bai da shi, sai ce to ku ɗaga mashi ƙafa, la'alla Allah an ya tajawaza anna. Mai yiwuwa kuma Allah ya ɗaga mana ƙafa ya mana afuwa. In kun tadda shi bai da shi, ku mishi afuwa, ku ƙyale shi. Annabi ya ce fatajawaza Allahu anhu, shi ma Allah sai ya ɗaga mashi ƙafa ya mishi afuwa. Wannan yana nuna maka ɗan kasuwa, daga cikin abin da ya kamata a yi maka wa'azi da shi, fadlu inzaril mu'sir, mutumin da yake al-mu'sir, ya ɗebi kayanka jari ya rushe, ya ɗebi kayanka matsaloli na rayuwa ta sa bai dawo maka da kuɗinka ba. To akwai falala ka jinkirta mishi, kai mashi haƙuri har ya samu kuɗin da zai biya bashin da kake bin shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce in ma da za ka yafe mishi da shi ya fi. Wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara wa an ta'fu wa an tasaddaqu khairul lakum. Da za ku ce kun yafe, shikenan na yafe maka a matsayin sadaka, ka tafi je ka ba sai ka biya ba. Allah ya ce wannan shi yafi alkhairi a gare ku. Ina fata mun fahimta. Amma ka tabbatar wani ya ɗebi kayan ka jarin ya rushe, ba da gangan ya biyar ka ba, to bai kamata ka ɗebi mashi ‘yan sanda ba, ko ka kai shi kotu, ko ka sa a kama shi, ko wani abu makamancin wannan. Akwai falala ka ɗaga mashi ƙafa. Don haka kun ji hadisin annabi ya ce attajiru saduqul amin, ɗan kasuwa mai gaskiya kuma mai amana, ma'an nabiyyi na wasu siddiƙi na shuhada, yana tare da annabawa da siddiƙai da waɗanda suka samu daraja ta shahada. Kaga wannan hadisin alaƙar shi da babin hadisin, alaƙar shi da ayar da muke fassarawa ai a fili take. Wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Kaga ko shakka babu, gaskiya a kasuwanci, riƙon amana a kasuwanci, ai ɗa'ar Allah ne da manzon Allah. Ina fata mun fahimta. Shi yasa a cikin hadisin Abdullahi dan Umar, hadisin Bukhari da Muslim, annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam: albayyani bil khiyar, albayyani bil khiyar ma lam yatafarraqa wa kana jami'an, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima. Annabi ya ce masu ciniki biyu, mai siye da mai siyarwa, kowanne daga cikinsu yana da zaɓi na ya zartar da cinikin ko ya fasa, shi da alkhiyar ɗin. Malam ya tafarraqa, matuƙar ba su rabu ba, wa kana jami'an, suna nan tare. Shi ne abin da malamai suke kira da khiyarul majlis. Ka yi siyayya a wurin wani, sai ya zama kuna nan ba ku rabu ba, to kai da ka sai kayan da shi da ya sayar maka da kayan, albayyani ɗin kenan, mai siye da mai siyarwa, kowanne daga ciki yana da zaɓin ya tabbatar da cinikin ko ya fasa, matuƙar kuna tare ba ku rabu ba. Ina fata mun fahimta. Nabi sai ce idan har kowannensu ya yi gaskiya, ya bayyana yadda cinikin yake, bai ma'ana bai maguɗi ba, annabi ya ce burika lahuma fi bai'ihima, sai Allah ya sanya musu albarka a cikin kasuwancinsu. Kai da ka siyar, Allah ya sa ma albarka a dukiyarka. Kai da ka siya, Allah ya sanya maka albarka a cikin kayan da ka siya. Annabi ya ce wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. Idan suka yi ƙarya, mai siyar da kaya yayi ƙarya, yayi maguɗi, kai mai siye kai ƙarya, kuka ɓoye aibin cinikin, aibin kayan Mai yawa da ƙarya, sai ya zama ribar ta tafi a iska, ba zai ga tasirinta ba, saboda Allah ya kwashe mata albarka. Gaskiya a kasuwanci, attajiru saduqul amin. Ina fata mun fahimta, gaskiya a kasuwanci. Wannan hadisi, kamar yadda kuka ji, Tirmidhi ya rubuce shi da al-Imam Darimi da isnadi wanda yake kyakkyawan isnadi. To sannan ya tabbata a cikin hadisi ingantacce da Bukhari ya rubuce shi da sauran malamai waɗanda suka tattara hadisai a cikin littattafansu masu suna masani ta hanyoyi mutawatirai daga tarin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka tambayi Annabi game da mutum ne yake son wasu mutane amma bai haɗu da su ba. Kana son wasu mutane amma baka taɓa ganin su ba. Yanzu dukkanmu nan muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba mu taɓa ganin Annabi ba, ba mu haɗu da Annabi ba. Shi ne sai Annabi ya ba da amsa ya ce: "Almar'u ma'a man ahabba." Mutum yana tare da wanda yake so. Kana son wani, to kana tare da shi. Don haka kai musulmi ka lura wa kake so. Na tabbatar duk musulmi yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƙaunar Annabi ta wajabta kai mishi biyayya. To biyayyar da za ka yi wa Annabi ita ce biyayyar Allah. Wannan biyayyar ita ce za ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa ka da annabawa da siddiƙai. Ina fata kun fahimci alaƙar hadisi da aya. Wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Anas marwayacin hadisin ya ce, tunda muka ji Annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da waɗanda yake so. Anas ya ce, fama fariha almuslimuna farhahum bi hadha alhadith. Musulmi ba su taɓa farin cikin wani abu ba irin farin cikin da suka yi game da wannan hadisi. Ma'ana suna ta alhinin to yanzu in Annabi ya rasu shi kenan, sun daina ganin Annabi, sun daina zama tare da Annabi. To da suka ji Annabi ya ce mutum na tare da wanda yake so, su kuma sun tabbatar suna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai ya tabbatar da su ɗin za su kasance tare da shi a ranar alkiyama. Ina fata mun fahimta. To sannan a wata riwaya ta Anas, Anas ɗan Malik yake cewa inni la uhibbu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ni ɗin nan ina ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa uhibbu Aba Bakr wa Umar, kuma wallahi ina ƙaunar Abubakar da Umar. In ji Anas, kaji shi ma fa sahabi ne. Yace wallahi ina ƙaunar Abubakar da Umar. Wa arju an yab'athani ma'ahum, kuma ina fatan a tada ni tare da su. Wa in lam a'mal ka amali, ko da aiki na bai kai nasu ba. Ina fata mun fahimta. Ma'ana aiki na ko da yake bai kai nasu ba, amma ƙaunata da su Allah ya riskar da ni ya haɗa ni tare da su. Allah ka haɗa mu tare da su. To sannan ya tabbata a cikin hadisin da sahabi Abu Sa'id al-Khudri ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi ya ce inna ahlal jannati la yatara'awna ahlal ghuraf min fawqihim. Lallai ɗan aljanna za su riƙa hangen saman rufin gidajen wasu 'yan aljanna da ke ƙasa da su, ko 'yan aljanna za su riƙa hangen manya-manyan benaye waɗanda suke sama da su. Ina fata mun fahimta. Kana gidan aljanna, ma'ana ka bi Allah, ka musulunta, ka yi imani, ka bi Allah, Allah ya shigar da kai aljanna. To kai mumini za ka riƙa hangen gidajen annabawa da waliyan Allah masu daraja sama da kai can haka kana hangen su. Annabi ya ce kamata tara auna al-kawkab ad-durri al-ghabir min al-ufuq, kamar yadda kuke hangen tauraro mai haske daga sassa daga cikin sassanin sama. Dubi yadda kake a ƙasa ka hangi tauraro, za ka gan shi can nesa.
To haka ɗan aljanna zai hangi gidan wani mai daraja a gidan aljanna can sama nesa da shi. Ina fata mun fahimta. Min al-mashriq aw al-maghrib, daga mahuda rana ko mafaɗarta. Annabi ya ce li tafadili ma bainahum, saboda fifiko da ke tsakanin wannan da wancan. Dukkan su sun shiga aljanna, amma darajar wannan ta ɗari darajar wancan, gidan wannan sama yake da na wancan. Ina fata mun fahimta. Qalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, waɗannan gidaje da 'yan aljanna za su riƙa hanga can nesa, can nesa sama da su. Sahabbai suka ce, tilka manazilul anbiya, muna tsammanin waɗannan ai gidajen annabawa ne, la yablughuha ghayruhum, ba wanda zai samu wannan matsayin in ba su ba. Kala, sai annabi ya ce, bala, a'a, abun ba haka yake ba. Wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake a hannun shi, gidaje ne na rijalun amanu billahi wa saddaqul mursalina, gidaje ne na wasu mazaje waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka gazgata annabawa. Ma'ana ba gidajen annabawa ba ne, gidajen wasu mutanen kirki ne waɗanda sun yi imani da Allah imani na gaske, kuma sun gazgata annabawa, sun bi su, sun yi musu ɗa'a. Wannan hadisi, kamar yadda kuka ji, hadisi ne da Bukhari da Muslim suka ruwaice shi, hadisi ne ingantacce. Wannan hadisi yana tabbatar mana da darajar 'yan aljanna ba ɗaya take ba, kamar yadda Allah ya ce, lahum darajatun inda Allah. Masu imani 'yan aljanna a gidan aljanna ba a mataki ba a matsayi ɗaya suke ba, darajat ne, mataki ne wani sama da wani. Allah Maɗaukakin sarki ka ɗaukaki darajojinmu a aljanna. Wannan ayar tana tabbatar mana da cewa ashe kasantuwa tare da annabawa da siddiƙai da shahidai da bayan Allah na ƙwarai, mumine masu imani, wannan daraja ce da Allah Maɗaukakin sarki yake zaɓar daga cikin bayi, yake zaɓa ya ba wanda ya so. Shi yasa a aya ta 70 Allah ya ce, zalikal fadlu min Allah, wannan ai falala ce daga wurin Allah. Na fata mun fahimta. Zalikal fadlu min Allah, wannan falala ce daga wurin Allah. Kaga zalika ismul ishara ne kuma mubtada ne. Wasu suka ce al-fadl shine khabar, sai ya zama min Allah jar ne da majrur da ke da alaƙa da khabarul mubtada. Wasu suka ce a zalikal fadlu, zalika mubtada ne, al-fadlu sifa ne na mubtada, ko kuma mubtada ne na biyu, min Allah sai ya zama jar ne da majrur da ke da alaƙa da mahzufi, mahzuf din shine khabarul mubtada. Ina fata mun fahimta. Zalika al-fadlu min Allah, wannan falala ce daga wurin Allah. Ma'ana ka samu aljanna, ka haɗu da annabawa da siddiƙai da bayan Allah na ƙwarai da shahidai, wannan falala ce daga wurin Allah. Kaga sai Allah ya jingina falalar gare shi don ka gane duk aikinka in ba da falalar Allah ba, ba za ka samu isa ga wannan matsayin ba. Shi yasa a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa babu wani cikin ku face sai ya zan da rahamar Allah da falalar Allah, Allah zai shigar da shi aljanna. Sahabbai suka ce, har kai ya manzon Allah? Annabi ce, har ni, illa an yataghammadani Allah, an yataghammadani Allah bi rahmatin minhu wa fadlin, sai dai fa in Allah ya lulluɓe ni da falalar shi da rahamar shi. Duk aikinka to kada ka riƙa daga kafaɗa kana ganin ina aiko yan aljanna ne tuni, kamar yadda wasu suka rubu da kansu suna ganin ai su yan aljanna ne, har ba wai su ɗin ba ma, ma'ana su sun gama tabbata a aljanna, wasu suke tabbatarwa aljanna. Kai taka tsantsan, baka san al'amarin Allah ba.
Kana iya tashi alƙiyama ka ga juyin waina. Wallahi jama'a, Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Zalika al-fadlu min Allah, wannan falala ce daga wurin Allah, wa kafa billahi alima. Allah ya isa ya zama masani mai cikakken ilimi. Yana daga cikin cikar ilimin Allah ba da labarin abin da zai faru nan gaba a tashin alƙiyama, abin da zai faru a gidan aljanna. Duk wanda yana nuna maka cikar ilimin Allah. Cikar ilimin Allah na tabbatar da Allah ya san abin da ya gabata da abin da yake nan gaba da abin da ke faruwa a yanzu da wanda zai faru nan gaba da in ya tashi faruwa ya zai faru, duka Allah ya sani. Wannan yana tabbatar maka da cikar ilimin Allah. Wa kafa billahi alima. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Aya ta 71, Allah Maɗaukakin sarki sai waiwayo ya zuwa ga muminai, ya umarce su da su fita su yi taka tsantsan, su san hannunsu, su yi tattali, su yunƙura su yi jihadi. Don haka ayoyin da za mu tashi gaba ayoyi ne waɗanda suke umurtar muminai da tattali, tattali na jihadi. Ayoyi ne da suke umurtar muminai da su fita su yi jihadi, su fita a matsayinsu na tawaga-tawaga ko kuma su fita gaba ɗayansu a fita aje a yi jihadi. Ina ganin kasantuwar yanayin lokaci nan ne za mu kwana, sai gobe in mun zo sai mu tashi aya ta 71, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya ayyuhal ladina amanu khudhu hidrakum fanfiru thubatin aw infiru jami'a. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. A yi haƙuri, akwai tambaya ɗaya haka da za mu shigar ko biyu, in ya so sai mu cinye ragowar lokacin da ya rage mana. Gashi wani yake tambaya cewa, assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi. Ni ma ina maka. Tambaya ta ita ce, menene daidai ko halaccin da wasu malamai a wannan lokacin za ka ga suna sanya mata na ja musu baki a lokacin tafsiri? Shin hakan ya halatta a shari'a? Jama'a, kun ji tambayar shi ta farko. Tambayar shi ta biyu ya ce, shin jan baki a tafsiri wajibi ne? Wassalamu alaikum. Tambayar ka ta farko, ya halatta mace ta ja baki idan ita matar mai tafsirin ce, idan kuma waɗanda za a yi wa tafsirin mata ne, ya halatta ya ce matar shi ta ja baki, ya halatta. Ina fata mun fahimta. Idan ko ba mata za a yi wa tafsiri ba, to ba daidai ba ne ya zama a ce kawai ka aje mace a gefen ka, ka tasa maza za ka yi musu tafsiri, ka ce ita za ta ja maka baki. Wannan gaba ɗaya ba daidai ba ne. Ina fata mun fahimta. To sannan tambayar shi ta biyu yake cewa, shin kuma jan baki a tafsiri wajibi ne? Amsar ita ce ba wajibi ba ne, amma daidai ne, ya tabbata daga cikin ayyukan magabata. Yana daga cikin ayyukan magabata da yadda ake koyo ilimi da yadda ake ba da ilimi, turuqu tahammulil ilmi wa ada'i, ma'ana turuqu tahammuli wal ada'i. Daga ciki akwai alqira'atu ala shaykh, ko ba haka ba ne? Ka ja baki, malam yayi jawabi a karantar da al'umma, shine jan bakin. Ina fata mun fahimta. Yin haka ba bid'a ba ne, daidai ne. Amma tambayar da ka ce wajibi ne, sai in ce a'a, ba wajibi ba ne. Ma'ana ka alakanta abin da ɗaya daga cikin al-ahkamu taklifiyyatul khamsa, wajibi, mustahabbi, kaza kaza. A babi na wajibi ba wajibi ba ne. Don haka kana iya ka buɗe Alƙur'ani, ka yi kiɗanka, ka yi rawarka, ka ja baƙi, ka fassara kayanka.
Ina fata mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Yana ganin mu ɗan takaita da ita wannan tambaya, sai gobe in Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu sai mu tashi aya ta 71. Sauran tambayoyi da 'yan uwa suka rubuta sai mu amsa. Da wannan nake wa kowa fatan alkhairi, nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.